سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. بسم الله الرحمن.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka muna mika godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda da ganin damansa da kaddarawansa ya kawo mu wannan lokacin a wannan rana mai albarka. A yanzu da muke magana, muna magana wato a daren muna magana wato a daren 12 ga watan 1 hijira 1445, wanda ya daidai da daren 30 ga watan 7 miladiya 2023. Alhamdulillah, ‘yan uwa masu daraja masu albarka, marabanmu da barkanmu da wannan lokaci mai tarin albarka. Kamar yadda wato masu kallonmu da sauraronmu suke wato kallon kanun wannan wato faɗakarwan ko wannan tunatarwa, mun masa take da wato ainihin raddi wa 'yan bidi'a akan cewa wai Dr. Idris ya ce mahaifin shi ya rasu kafin ya yi auren fari. Kenan waye mahaifinsa? Wannan shine kanun raddi ko wannan shine kanun karatu da zamu gabatar a yanzu. Dalilai da yasa muka ce zamu yi wannan karatu da wannan topic ɗin, wato dalilai ne kusan masu yawan gaske. To amma daga cikin dalilan akwai wato guda biyu zuwa uku. Dalili na farko, kamar yadda muka sani, Dr. Idris Abdulaziz Bauchi hafizahullah wato sarkin gwagwarmaya, limamin turnuku da markaɗe bidi'a da 'yan bidi'a a duniya baki ɗaya. Ya shahara wurin tabbatar da wato sunna da kawar da bidi'a da tabbatar da tauhidi da kawar da shirka da kafirci. Sakamakon haka yasa 'yan bidi'an zamani na wato duniya baki ɗaya suke bibiyan Dr. Idris da wato sharri nau'i daban da iri. Wato kullum burinsu shine wato su ga wani abun da wato shi Dr. Idris ɗin yayi wato ko ya faɗa, shine wato kullum burinsu su ga wannan abun domin su fito su dinga yin maganganu akan wannan abun, ko su muzanta wannan abun, ko su canza masa abun da shi yake nufi, ko su canza masa bayaninsa, ba don komai ba saboda su cimma burinsu a social media da kuma guraren jahilai. Dalili na biyu, kamar yadda muka sani, na daga cikin usulu ahlus sunnati wal jama'a akwai wato addifa anil ulama'i sunna, wato akwai wato kariya da duk wani ahlus sunna ya kamata a ce yana bawa malaman sunna kariya akan duk wani abin da ya taso na wato ainihin rigima ce, ko ta son zuciya, ko ta cin mutunci da cin zarafi. Matukar malami yana da'awan sunna, hakki ne akan duk wani ahlus sunna idan ya ga za a zubar da mutuncin wannan malamin ya kiyaye masa hakkinsa, ko da a ce wannan malamin ba sa jituwa da shi, ko kuma ba sa shiri da shi, ko kuma suna da saɓanin fahimta akan wasu masail addiniya tare da wannan malamin, to ya tashi ya ba wannan malamin kariya akan abun da ake son yi masa ƙage da ƙazafi da muzantawa da munanawa. Ya zama wajibi akan duk wani ahlus sunna, manya da yara, malamai da ɗaliban ilimi. Dalili na uku daga cikin dalilai da yasa za mu ɗan yi tsokaci akan wannan maudu'in a taƙaice, saboda wayar da kan mabiya, wayar da kan mabiya da kuma ainihin mai da martani wa ɓarnan maɓarnata, su ne wato 'yan bidi'a, shirarul khalqi fil alam, domin su ne mafiya sharrin halittu a bayan ƙasa, musamman a wannan zamani da muke ciki. Domin 'yan bidi'a sharrinsu ya fi sharrin maciji kububuwa wanda yake ɗauke da dubbannin dafi tare da shi, wanda da ya sare ka sai mutuwa. Sharrin 'yan bidi'a ya fi dukkanin sharrin masharrata a cikin wannan al'umman a yau a duniya, kamar yadda duniya take shaidawa. To shi yasa za mu yi wannan tsokacin ba don komai ba, sai don mu ba da kariya wa sunna da malamin sunna, mu ba da kariya ga tauhidi da malamin tauhidi, mu mai da ainihin makircin maɓarnata 'yan bidi'a tsinannun halitta, Allah subhanahu wa ta'ala ya kaskantar da su da bidiyansu. A wannan karatu zan yi shi ne ba tare da wato sa hannun wani daga cikin malamai, ko sa bakin wani malami daga cikin malamai, ko da shawarin wani daga cikin maluma, ko daga cikin 'yan uwa baki ɗaya. Ganin dacewa yayi dace da ma'ana ganin cewa na yi ya dace na fito na yi magana, na faɗi iya gwargwadon abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sare min na faɗa, domin ba da wato kariya wa malamin sunna. Amma kafin mu ci gaba daga wato da bayanai, akwai wata bayani mai mahimmanci wadda ya kamata a ce na gabatar mana da farko kafin mu ci gaba da ainihin zance ko bayani cikin wannan wato ainihin tunatarwa. Da farko, muna murna ko muna taya ahlus sunna murna, masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masoya aqida, masoya tauhidi, masoya wato ainihin tabbatar da sunna da tauhidi a bayan ƙasa. Muna taya ku murna da fitowar malamin mu Dr. Idris Abdulaziz Bauchi jiya, kuma alhamdulillah malam ya gabatar da khutba. Duk wani bayanai dai mun ji daga gun malam na duk abin da ya kama da abin da ya wakana. Malam ya riga ya gama bayanai a jiya tare da shi da sauran ɗaliban ilimi waɗanda suka fi kusa da shi, waɗanda suke tare da shi a cikin garin Bauchi. Da wannan muke amfani da wato daman nan mu yi malam addu'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mana shi, Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar da digadigansa, Allah tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da shi akan wannan tafarki da ya ɗauka na jaddada tauhidi da tabbatar da aqida da kuma rusa bid'a da shirka a bayan ƙasa. Mu ma muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon koyi da shi malam akan wannan aiki da shi malam ɗin ya ɗauko. Ya ku al'umma, akwai wani bidiyo na shi doktor da yake yawo a social media wanda su yan bidiya wato suka je suka yi kotin nasa, suka sa zance da bayani na izgilanci da tozartawa da wulakunci da kuma ainihin munafurci ba don komai ba sai dai don su cimma burinsu. To amma insha Allahu ta'ala dan sanya muku wannan bidiyon ba don komai ba sai dai don ku ji da kunnuwarku, sannan mu zo mu yi fashin baki da sharhi na abun da shi Malam Idris Abdulaziz Bauchi hafizahullahu yake nufi a cikin wannan bidiyon. Suka je suka canza maganansa cewa ai ya ce babansa ma ya rasu kafin ya yi auren fari, babansa ya rasu, to kenan waye ubansa? Suna so su nasabta masa wato sheganta ko kuma rashin uba, alhalin karya suke yi. Kowa ya riga ya san ma'aifin Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, gashi ma da sunan babansa ake kiransa. Amma bari ku ji bayanin bidiyo, amma sai ku yi haƙuri, za ku ji sun sa wani abu na dariya da izgilanci a cikin faifin bidiyon, amma ba daga mu ba ne insha Allahu ta'ala. To za mu wato sa muku bidiyon ku ji, wato yana ba da kissan abin da ya faru da mahaifinsa lokacin mahaifin nasa yana saurayi, yayin da ya je farauta. Za ku ji abin da ya faru da shi har ya haifi doktor ɗin, ya zo yana ba doktor ɗin labarin abin da ya faru da shi mahaifin nasa da wato abin da ya wakana da shi har lokacin da mahaifin nasa ya je jinyar rashin lafiya ya rasu. Za mu ji irin bayanai da dakta yi da kuma yadda 'yan bidiya masharranta su suka je suka juya wannan bayanin zuwa wani manufa na daban insha Allahu ta'ala. Mu yi saurare lafiya.
Mahaifina Allah ya ji kansa Abdulaziz, abin da ya faru da shi, sun je farauta, akwai zabuwa ta yi koyi a jeji, sai suka je da su ɗiba. Sun je da su ɗiba, shi akwai irin maciji nan gashi kamar kinkirin, shi ma je da koyi. To da mahaifina ya gan shi sai fita a guje. Macijin shi wannan da bakinsa yake gaya mini, sai fita a guje. Da ya fita a guje, macijin nan sai biyo shi karta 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 karta, in ya waiwaya ya daina ganin sa. Karshe sai da mahaifina zai macijin wala sai da zai masa. Shikenan da ya ga baya ganin sa, ya zo ya shiga ganuwan gari, kasan kwaran tana da ganuwa da maciji ke da shi. Wala kawai sai ya ji a wajen akaransa nan kawai maciji na ya cafka, sai ya cika bakinsa. Ya cafki bakinsa ya kada, shi kenan sai ya juya, mahaifina ya faɗi. Sai da mahaifina sai da ya su masa 12. Kuma ƙarshen rasuwar mahaifina an auna kowannen dafin maciji a jikinsa. Lokacin ko auren fari bai yi ba. So dafi in ya shiga jikinka yana da wahalar fita. Sai za ka muke dan sa wannan face mask ɗin nan saboda kara dan hura mana wani dafi. Ga ko ya kace muke dan rufe bakin mu. Ko ga wani dafin ya shiga jikin mutum, kasan jini yake bi, yana circulating. Saboda ka dafi shekin abu ne. To kaga da dafi yake tasiri, bid'a fala tana tasiri a jinin jikin mutum. Shi'a in ta shige cikinka, kai akwai malaman da yawa ba da ambaci sunansu ba, sun yi shi'a sun bari sun dawo sunna. Wala yanzu ka bi karantu su akwai dan sauran guntun shi'a jikin su. Ko ga suna dan son zanga-zanga, ko suna dan son tawaye ma gwamnati, ko suna dan son wasu abubuwa da burgewa, yawan biki. Ka san shi'a gina ta da yawan bukukuwa, ko gane ba ne. Duk wannan muna tsinta, muna tsinta. Saboda haka ku ya tara da bid'a, shegiyar aba ne. Kalmurabbi ya kulul murabba. Mai training ɗin ka yadda ka kake, akwai tasirin malaman bid'a har yanzu a cikin malaman mu na sunna. Ba za ka haɗa su da waɗanda suka taso a yanzu sansan sunna ne a karantar da su ba san bid'a ba. Ina me manzo Allah ya faɗa?
Na'am. Masu saurare, kamar yadda kuka ji wannan faifan bidiyon, wato a lokacin da doktor yake ba da labari a hudubansa ta Juma'a dangane da wato guba da illan bid'a da illan duk wani firqa munkharifa anil milla, sai yake buga misali da dafi, wato yake cewa ai bid'a ta fi dafi, wato illata mutum a gangan jikinsa, Sa'annan da duk wani firka munkharifa yana illata mutum fiye da yadda idan guba wato ya ainihin shiga jikin mutum. To lokacin da wato shi doktor yake bada wannan labarin a cikin wannan wato a cikin wannan bidiyo da kuma wannan hudubar tasa, to shine sai yake hakaito musu irin abun da ya faru da mahaifinsa, ma'ana ya faru da shi lokacin mahaifin nasa tun kafin ya auren fari. Yace wato sun je za su ɗebi koyi, to lokacin da suka je za su ɗebi wannan koyin, to a wannan lokacin sai mahaifin nasa ya je ya buɗe inda wannan koyin suke, koyin zabuwa, koyin ko kuma koyin fakara da makamantansu. Lokacin da mahaifinsa ya je zai ɗebi wannan koyin, ya je farauta, sa'annan a lokacin sai ya haɗu da cewa ai ga wata macijiya ko maciji shi ma ya zo zai sha wannan koyin. To da abin ya dace da dacin cewa maciji ya zo zai sha wannan koyin, to lokacin da mahaifin nasa ya buɗe sai ya ga wannan macijiya. To maciji sai ya tsammanin ai mahaifin doktor ya zo zai cutar da wannan macijin ne. To shine sai mahaifinsa sai ya juya a guje yana gudu, yana gudu. Maciji kuma sai ya yi kansa yana binsa, ya yi kansa yana binsa, yana gudu. Idan mahaifinsa ya juyo sai ya ga macijin na binsa, in mahaifinsa ya juyo sai ya ga wannan macijin na binsa. Haka har macijin ya je riske sa cikin wani ganuwa. Da ya je riske sa sai ya je kama daidai nan kuburinsa, sai ya cafka, sai da ya cika bakinsa. Ma'ana sai ya ciji mahaifin Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, sai da mahaifinsa ya suma so adadin yadda kuka ji daktan ya faɗa cikin hudubar tasa. To lokacin da wannan wato mahaifin nasa ya wannan suman, to shine lokacin sai ya jinya sosai, to har Allah Ubangiji ya bashi lafiya. To abin da doktor yake faɗi a nan shine lokacin da abin ya faru da mahaifinsa, abin da yake faɗa mana nan shine a lokacin mahaifin nasa ko auren fari mahaifinsa bai yi ba a lokacin da ya je wannan farautar. Kuma kamar yadda muka ji wannan bayanan, duk wani mai hankali, mai buɗaɗɗiyar zuciya, mutumin kirki ko mai son gaskiya, idan ya ji wannan jawaban shi Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, ya san cewa bayanan nan dakta na yi ne yana ba da labari, shi ma ya hakaito labari ne daga gun wannan mahaifin nasa. Kenan mahaifinsa ne ke ba sa labarin cewa lokacin ma ko auren fari bai yi ba, kenan ba auri mamansa ba, sa'annan lokacin ko duniya ma bai zo ba abin ya faru da shi. To sakamakon haka wannan gubar tana nan a cikin jinin jikin mahaifinsa, tana bin jinin jikin mahaifinsa. An ji an yi magani, mahaifin ya samu lafiya, har ya zo ya yi aure, har ya zo ya haifi shi Dr. Idris Abdulaziz da shi da 'yan uwansa, har ya zo yana ba wa doktor labarin irin abin da ya faru da shi a lokacin da yake wato ainihin matashi ko saurayi kafin ya yi aure. Kuma wannan magana ce wadih, a buɗe take, idan ba mutum ya neman sharri da makirci da wato kutun gwila ba, duk wanda ya ji wannan maganar, wallahi in dai mai hankali, hankali mai amfani, hankali ko mai wato wacce take da wato saurare saurare irin na adalci da kuma fahimta fahimta kuma na gaskiya, ya san bayani da Dr. Idris Abdulaziz ya yi lokacin akan mahaifinsa, wato yana ba da labarin shi wannan mahaifin nasa lokacin kwawarin fari ma bai yi ba. To kenan kaga abin ya faru shi yana matashi, sai da Dr. Idris Abdulaziz ya girma shine mahaifinsa yake ba shi labari irin gwagwarmaya da ya faru da shi lokacin da yake matashinsa. Sa'an nan to da mahaifinsa ya zo yana jinyan mutuwa, ya zo yana jinyar rasuwa, to kuma sai da aka je aka gwada shi a asibiti, sai aka tarar da har yanzu wannan gubar macijiyan nan da ta tsare shi ko ta cije shi tana nan tana tasiri har yanzu a cikin wato jinin jikin baban Dr. Idris Abdulaziz Tanshi. Kenan tana daga cikin ababa da suka zamo silan rasa rayuwansa ko kuma ababa da suka zamo silan mutuwan baban Dr. Idris Abdulaziz Tanshi. Kuma wannan shine bayani na adalci, wannan shine bayani wato wanda ya kamata a ce waɗannan shaiɗanun mutanen sun fahimta. Amma da suke su suna da sharri a cikin zukatansu, sai suka je sai shine doctor yake cewa haka idan mutum ya kamu da bidiya, zaka samu bidiyan nan tana cikin jinin jikinsa. Haka nan mutum ya kamu da aqida ta Shi'a, ko da ya dawo da sunna wani lokacin, zaka same shi da ɗan aqidan a cikin jinin jikinsa, sakamakon ya bi jini, ya bi fata, Ya bi zuciya, ya bi tsoka, ya zamo masa jinin jiki a lokacin da yake ji zai yi. To idan dai har wannan bayani da Dr. Idris Abdulaziz ya yi, ma'ana da yake ba da labarin abin da mahaifinsa ya ba shi labarin lokacin mahaifin nasa na saurayi, to wannan a ilahirin gaskiya ba abu ne da ya kamata a ce ya zama abun aibi ba, kuma ba abu ne da ya kamata da yake nuna cewa dokta bai da uba ba. Kamar yadda yanzu misali kai ne yanzu kana matsayinka lokacin da kai wani abu kana saurayi, misali bari in ba da misali da duk wani wanda yake sauraro na a yanzu, ko matashi ko magidanci ko wanda ya riga ya sufa. Idan kai matashi ne yanzu sai kai wasu abubuwa na samarta, sai akwai abin da ka yi shi a samartan ba ka iya mantawa da shi, misali abin da jarrabawa ne, ko abin ya burge ka, ko abin ya saka nishaɗi, sai ka zo ka yi aure, sai ka zo ka ba wa ɗanka labarin abin da ya faru da kai. To lokacin da kake ba wa ɗanka labarin, sai ka ce masa ai lokacin kafin na yi auren fari abu kaza da kaza da kaza ya faru da ni. Sai ɗanka ya je yake ba da labari ya ce lokacin ma'aifina tun kafin ya yi auren fari abu kaza da kaza da kaza ya faru da shi. To yanzu wannan bayani da ɗanka ya je yana yi kenan sai ya nuna cewa ɗankan nan bayi da uba, ɗankan nan kenan waye ubansa, kenan ya girmi ma'aifinsa. Kenan abin da suke so suwa Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi kenan, tunda su sun saba, waliyansu sun saba ƙareyyaki ƙararren. Mun ji abin da Shehu Ibrahimu Inyasi ya faɗa akan ya faɗa wa ma'aifiyarsa lokacin da ya girma, wai yana ba ta labarin lokacin da yake cikin cikinta, ga irin abubuwa da yake take yi, ga irin abubuwa da yake gani, ga irin abubuwa da yake iya yi kaza lokacin yana cikin cikin mahaifiyarsa. To kun ga akwai magana da shi kansa Shehu Ibrahim Inyasi yayi, ya ce tun kafin ubansa a haifi mahaifinsa, tun kafin a haifi mahaifinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana zuwa gunsa, tun kafin a haifi mahaifinsa fa. To kaga ire-iren waɗannan maganganun ne suke zo su nasabta shi ga malaman sunna, su nasabta shi da Dr. Idris Abdulaziz Dutsen shi domin ya zama abin zagi. Shi yasa suke je suka yanke wannan bidiyon suna yadawa a TikTok da Facebook da Twitter da Telegram da Instagram, suna yadawa, suna dariya, suna ce ai gashi abin da doctor ya faɗa, ma'ana suna nuna gazawan doctor da aibin doctor da rashin wato ƙwarewan doctor da kuma ainihin rashin kunya ko wani abu dai makamancin wannan. Ba musamman suke nufi da wannan bidiyon tasu ba. So don haka wannan maganar, duk wanda ya saurari bidiyo da na yi kilikin nasa ya san cewa Dr. Idris Abdulaziz yana hakaito abin da mahaifinsa ne ya gaya masa, kuma hakan ba yana nufin cewa ya girmi mahaifinsa ba ne. Misali na biyu, kai ne yanzu ka girma, ka yi aure, na fatan mun gane, sai ka zo kana ba wa yaranka labari ga abin da ya faru da kai lokacin kana yaranta na jarrabawa, ko ya zamto jarrabawar irin ta malam ne, ko ya zamto jarrabawan akasin ta malam Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Sai ka zo kana ba wa iyalanka ko yaranka wannan labarin. Kenan labarin sai nuna cewa kenan kai ka girmi yaranka, ko kuma yaranka sun girme ka, ko labarin zai tabbatar da cewa yaranka suna korewa kansu ma'aifi. To duk ta inda ka ɗauko wannan labari da waɗannan shaiɗanun suke yaɗawa akan doktor suka kasa yin adalci, wallahi billahi sharri suke nufan doktora da shi da waɗannan bidiyoyi da suke yaɗawa. Amma kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana son sa da alkhairi. Wa kafa lil mu'minina alqitala. So da haka ya ku yan bidiya, mutu bi ghaidikum. Wannan bayani za mu ci gaba da duk wani abin da kuka nuface mu da shaida, ku je ku ta raddin ku da cin mutunci. Amma duk abin da za ku yi ku nufaci wani malamin sunna da raddi da cin mutunci, muna nan muna tattaro bayanai da kuke akan Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, akan littafin nan da ya rubuta Hadhihi Hiyal Faida. Kuna so ku zo ku jongolo abin da ba za ku iya ba. Kuna so ku je ku zaƙulo bayanai da idan muka hau kanku akan wannan takardan da wannan littafi da malam ya rubuta da sharri da kuke ƙoƙarin nasabta masa da shi, to billahi lazi la ilaha illa ba za ku kai labari ba. To don haka wannan shine magana ta adalci. Magana cewa wai dakta yana ba da labarin lokacin ma ba wai bai aure ba, mahaifinsa bai auren fari ba kenan, ko mamansa ba haifa ba, kuma kamar sun nuna cewa ƙarshen labarin ai dakta yana ba da shi ne lokacin mahaifinsa na dab da rasuwa.
To ina dalili da ya nuna cewa wannan bayanin haka yake nuna ku yan bidiya? Ku kawo dalili. Hatu burhanakum in kuntum sadiqina. Wallahi tallahi yan bidiya, kamar yadda aka ce ku mafiya sharrin halittu ne, wallahi billahi haka kuke, ba ku da adalci nesa ko ta kusa, sannan ku mafiya sharri ne. Kuma shi yasa dole ne mu Ahlus sunna mu dinga fitowa yayin da kuke cin mutuncin su Ibn Taymiyyah, kuke cin mutuncin su Muhammad ibn Abdul Wahhab, kuke cin mutuncin duk wani malami da ya zo ya ce a bauta wa Allah shi kaɗai, karara shi da kowa, karara shi da komai. To daga wannan lokacin wannan malamin ya dawo abokin gaba da ƙiyayya da adawa da cin mutunci a gurarenku. Saboda me? Saboda munafurci da ke cikin zukatanku, da bakin ciki da ke cikin ranku, da hassada da mugunta da dattin shirka da kafirci da yake cikin rayukanku, shi yake damun ku, yasa ba kwa iya wa malaman sunna adalci ko da a guraren maganganunku ne. Wasu ku tashi yanzu kaman ku duba irin su Abul Fatahi At-Tijjani, da irin su Junaidu, da irin su Nasiru Ado, wai waɗannan yaran marasa kunya, mahaukata, wawaye, wai su ne wai malamai da suke kare bidi'a a faɗin Afirka baki ɗaya. Wai waɗannan yaran ne za su kare shirka da ke cikin littattafan yan bidi'a da bidi'a da yan bidi'a suke. Waɗannan yara guda uku, Nasiru Ado, Abul Fatahi, Junaidu, su ne suke kare dukkanin malaman bidi'a na Afirka baki ɗaya. Da su ga wasu can wai menene sunan shi, Husaini Al-Misri ne ko waye sunan shi, ga sunan dai suna nan ka gansu waɗansu jahilai, ko karatun ma bai ishe su ba, basu ma san me suke faɗi ba, wasu ne suke kare bidi'a da yan bidi'a a Afirka baki ɗaya. So da haka mu ɗaliban ahli sunna dole mu tashi domin mu kare duk wani malamin sunna da waɗannan matsiyata marasa kunya suke taɓowa. To ya zama dole duk inda kake a matsayinka na ɗalibin sunna, ɗalibi wanda yake da'awa akan sunna, yake da'awa akan manhajin Ahlus sunna, ka tashi ka kare waɗannan malaman da hujjoji gwargwadon abin da Allah subhanahu wataala ya iyar maka da shi. So da haka wannan sako ne zuwa gare ku akan wannan bidiyo da kuke yaɗawa, wai dakta ya ce wai mahaifinsa ya rasu tun kafin ya auren fari. Ƙarya kuke yi, ƙarya kuke yi. Ƙarshen rayuwar mahaifinsa ne aka kai shi asibiti, aka je aka gwada jininsa, aka tarar da wannan guban tana daga cikin abubuwa da suke yin tasiri a cikin wato jinin jikin baban wato mahaifin Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Wannan shine abin da dakta ya faɗa. Kuma duk wani wanda yake son adalci kuma yake da tsoron Allah a cikin ransa ko zuciyarsa, yayi ƙoƙari don girman Allah ya cire son zuciya ya saurari wannan bidiyon, zai fahimci menene Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi yake nufi a cikin bidiyon, a cikin wannan bayani da ya kan rasuwar mahaifinsa. So don haka kasuwanku bata ci ba, kudirinku bai isa ba, abin da kuka yi niyyar za ku yi, Allah subhanahu wa ta'ala ya kunyata ku, Allah ya kunyata ku, Allah kuma ya tozarta ku, Allah ya tabbatar da gaskiya. Kuma ku sani, ko mu mu fito mu faɗa, ko ba mu fito ba, ko wasu mu su zo daga baya mu su faɗa, ko ba su zo ba, duk daren daɗewa kamar da muke nanata muku, gaskiya gaskiya ce, gaskiya gaskiya ce. Wa madha ba'da al-haq illa ad-dalal. Bata bata ce, gaskiya gaskiya ce. Da haka kun ce Ibn Taymiyyah ma dan zina ne, Ibn Taymiyyah kun ce dan zina ne, ku dama haka kuke. Duk wani malami da zai zo ya taɓo ku, ya taɓa bidi'a, ya yi sokaci akan bidi'a, ya bayyana sunna, ya tabbatar da gaskiya, na rantse muku da girman Allah haka suke ce masa wai dan zina ne. Wallahi tallahi akwai wani dan bidi'a da ya ce min ni dan zina ne, ya ce min ai ni shege ne, ni dan zina ne, bani da wani, ba dan halal ba ne. Sun faɗa wa wato a Sheikh Alkanawi dan zina ne. Sun faɗa wa wato Al-ilmu Zinatul Fata, Sheikh Ahmad Al-ilmu Zinatul Fata dan zina ne. Sun kira Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi dan zina ne. Sun kira Sheikh Muhammad Awwal Adam Albani Zaria dan zina ne. Sun kira Malam Jafar Mahmud Adam Kano dan zina ne. Sun kira Professor Sani Umar Rijiyar Lemo dan zina ne. Sun kira Sheikh Dr. Kabiru, Sheikh Dr. Muhammad Kabir Haruna Gombe dan zina ne. Sun kira duk wani malami da zai fito yayi caras akan bid'a, babu malamin da basu ce masa dan zina bane, ba malami da su ce ba dan halal bane. Ga sunan a Maiduguri su Sale Sale haka suke kiran duk wani malami da yake fitowa yake magana akan bid'a, sai ce ai bayi da uba, bayi da asali, shege ne kaza, iya abin kenan.
To ai shi mai abin faɗa baya zagi, baya kage. To wallahi amma bari ku ji sako zuwa gare ku, wallahi kuna bani tausayi ku yan bidiyan Afirka da kuke yin kage da ƙarya, ƙaryayyaki wa malaman sunna, kuke ƙaryayyaki da ga ahlus sunna. Billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan ƙaryayyaki da kuke yi sai an je an yi shari'a da ku a gaban Allah gobe kiyama. Mu ba za mu yafe muku ba. Ku jira mu je gaban Allah. Kuma bari ku jin gaya muku, dagar yanzu aka fara, wallahi yanzu aka fara. Mu ba mu ma fara fitowa mu dinga magana ba, sakamakon karatu muke yi. Bari mu tara ilimin. Akwai waɗanda suke yi mana domin su sun karantu, sun yi karatu, sun san sirrin bid'a da 'yan bid'a, irin su Sheikh Alkanawi, irin su kuma Sheikh Kakisu, irin su Sheikh Adam Abdallah Kano, irin su Al-Ilmu Zinatul Fata, irin su Sheikh Abu Abdallah, irin su Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunna. Dukkansu su kuna kiransu da suna 'yan zina ne. Kuma wallahi billahi mu muna nan muna yin bacci da idanu ɗaɗɗaya. Ku bari lokacin da Allah subhanahu wata'ala zai samu bayyana akan bid'a da 'yan bid'a, billahi lazi la ilaha illa huwa, kanshin turaren kuma ba za a ji a bayan ƙasa ba, saboda kuna bakin ciki. Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ya ƙwace Bauchi, sunna ta riga ta karɓi cikin garin Bauchi. Kaduna su Yusuf, Sheikh Yusuf Asadus Sunnah da su Malam Sheikh Albani Zaria da su Malam Dawudu Zahi da makamantansu sun riga sun mamaye Kaduna. Irin su wato Sheikh wannan Sheikh Umar Shehu sun riga sun mamaye Kaduna. Kun rasa ya za ku yi. Nan Jos gashi nan dakaru da malaman sunna sun riga sun kwashe cikin garin Jos. Sa'an nan kuma Adamawa gashi yanzu ana ta fafatawa, ita ma sunna ta yi ƙarfi. Duk inda kuke banda cikin lunguna da ƙauyuka, babu inda bidi'a take cin kasuwanta sai cikin wato ƙauyuka da lunguna inda babu jama'a, inda ake samun gidadawa, wawaye, ƙauyawa waɗanda ba su da wani ne bidi'a take cin suna, ta ma'ana take cin karenta babu baka. Amma yanzu waye isa ka zo ka tallata bidi'a a cikin gari? Ka fito mana ka zo ka tallata irin abubuwa da kuke tallata wa mutane a da yanzu. Ku fito ku tallata. Iya yanzu abin da ya rage muku fa shikenan, daga salatul fati sai maulidi. Ba ku da wani abin da ya shaura muku ya wuce wannan. Karamomin waliyanku da kuke ƙoƙarin bayyana ma ashe duka karayyaki ne a cikin rututu. Shi yasa Ibn Taymiyyah Allah ya masa rama yake cewa yayi littafi ya ce alfarqu baina awliya'ir rahman wa awliya'ish shaitan. Bambanci tsakanin waliyan Allah da waliyan shaitan. Ya bayyana karayyakin waliyan ku ratata a cikin littattafan nan malam. So da haka iya abin da ya rage muku kenan. Carbi kun makara, yanzu sunna ta riga ta karɓi maganar riƙe carbi. Da haka maulidin ma ba ko ina ake yin ta ba. Cikin kashi 100 yanzu kwata-kwata abin da kuke da shi bai wuci kashi 1 cikin 10 100 ba. Kashi 99.9 sunna ta riga ta karɓa. Ba wani ƙarya da za ku sake fitowa yanzu ku yi akan wani maganan bidi'a ko menene. To sai dai ku yi ta zagi, shegu, 'yan iska, 'yan zina, kaza, iya abin da kuka iya kenan. Ba kwanan nan wannan wawan yaron nan me yake da suna, wato Abul Fasadi, ma'ana ɓeran faira ake cewa, ɓeran faira ko aka cewa zakin faira. Wannan yaro ɓeran fairan nan kwana ya fito zagi Malam Awwal Adam Albani da Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano. To dama iya abin da rage mu kenan ashar. Wallahi ko comment ne suka tashi za su maka idan kai magana a kansu, wallahi har dariya suke bani. Sai ya kare a zagi. Iya comment ne ya kare a zagi malam. Amma kan kaga wani ahlus sunna ya buɗe baki yayi zagi, malam billahi allazi la ilaha illa huwa, ko sai ka tauna. Kuma mu sunna dama babu zagi, babu zagi, ba karantar da mu zagi ba, mu hujja aka karantar da mu, Qur'ani da hadisi. Duk wani wanda zai fito ya ce zai kawo mana wani bankauriya da hauragiya addini nan ko, na rantse da Allah za mu dirka ke banza da Qur'ani da hadisi, ba wani maganan zagi. Mu bara mu zage iyayenka ba, bara mu je kai shege ba, bara mu zage ka dan zina ba, bara mu zage ka baka da asali ba, bara mu maka zagi munana na kare dangi ba. Illa iyaka za mu buɗe Qur'ani mu ce qala Allah ta'ala wa kaza wa kaza, mu karanto. Mu buɗe hadisi mu ce qala Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam kaza wa kaza. Iyakar dalilan mu kenan. Kuma sai mu ce ko kuma Jamhurul ulama sun ce kaza, ko kuma mu ce a kiyasi da malamai suka ce kaza. Dama waɗannan su ne masadirus shari'a. To ko kuma fa ina kuka samu addinin ku? Ya kare a shehu wane ya mafarki da manzon Allah ya zo, wane wane ya je ya shiga Karbala, ya je ya shiga kaza, wane ya ga kaza, wane lokacin da yake waliyi kaza, wane kaza, wane kaza. Ila cikin addinin ku duka kare cikin taqawulat, taqawulat bila dalili. To dan haka shi yasa mu dai babu gudu babu ja da baya, muna nan muna jiran wani ya fito ya sake faɗin wata magana. To insha Allah ta'ala za mu warware maganarsa ta ilimi kuma ta hankali. Da haka ku dinga yin adalci. Mu muna kira zuwa gare ku, idan ku masu shiriya ne, Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da ku. Idan kuma ku ba masu shiriya ba ne, ya ku yan bidiya, to Allah subhanahu wa ta'ala ya dirkake ku. To wannan shine fitowa na farko. Insha Allah ta'ala akwai sauran fitowa da za mu yi nan gaba. Abinda na faɗi daidai, Allah ya damu alada. Kurakurai da na yi, tuntuɓen harshe ko ƙarancin ilimi, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mini, ya gafarta mana baki ɗayan mu. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam.